Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyon. A yau mun kawo muku bidiyo akan yadda mutum zai télécharger in WhatsApp na ainihi ba tare da wani matsala ba. Muna shigowa a cikin Play Store, ga WhatsApp guda biyu dai muna gani a nan, ga WhatsApp Messenger, ga kuma WhatsApp GB. Waɗannan WhatsApp guda biyu, duk duniya ba wanda WhatsApp ɗinsu da ya kai su tsaro da muhimmanci. Duk wani WhatsApp da zaka je ka shiga saɓanin wannan, to zaka je ka bayar da bayananka ne a cikin wata manhaja, ba wannan ba. To muna zauwa mu danna akan WhatsApp Messenger, ga nan dama yana akan wayar mu. To za mu je mu koma mu shiga a cikin shi. To zai ce muna namban waya. Bari mu dawo a baya kamar nan dai, za mu saka namban waya kamar haka. Wannan shine namban wayan mu, kuna gani na saka namban waya, sai mu ce suivant. Muna saka suivant, za mu jira mu ce OK. Muna danna OK, zai aiko mana wasu haruffan lambobi guda shida. Idan muka jira, idan layin yana akan waya, da kanshi zai wuce. Idan kuma network baya da ƙarfi sosai, ma'ana réseau, zai ɗan ja lokaci kaɗan. Za ka iya shiga da kanka a cikin message, za ka samu waɗannan lambobin akan message in WhatsApp, za ka gani, za ka taɓa a cikin shi ga waɗannan lambobin guda shida. Kar ka je ka ce za ka sa wannan code aka ba aka ake saka shi ba, su suke aiko ma shi a cikin message ɗinka. Bayan ka yi kwafi in shi kuma ka haddace, sai ka zo ka saka su kamar haka. Misali zan yi muku, kun ga na saka su guda shida, amma ba su ba ne bai to kana saka su, inda su ne zai wuce. Zai ce ma sunanka da kuma wani aiki kake, sai ka saka ka wuce cikin kwanciyar hankali. Wannan shine abin da yake wahalar da 'yan uwanmu da dama akan WhatsApp. Idan ka lura, so da yawa sai ka ga mutum bai iya ɗora WhatsApp ba sai ya kai an ɗora mai. To wannan hanyar ce za ka bi cikin sauƙi ka hau da WhatsApp ɗinka ba tare da wani matsala ba, insha Allah. Da Allah kuma na subscribe idan kun ji daɗin wannan bidiyon, kuma na like, sannan ku partage zuwa ga 'yan uwa. Mun gode. Assalamu alaikum.